من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Cikin hikimomi, kwaɗaitar da mummunai dangane da yin imani da kuma tabbatuwa kan imanin da ƙara ƙarfafa imanin, idan har suka san cewa wato mummunai na da da suka yi imanin sun samu tsira kuma sun samu taimakon Allah yayin da aka umarce su da yin jihadi suka yi, dan Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham. To dan kar ka ɗauka abin yake banci annabawa kadai ko waɗancan da suka wuce baya tarihi kadai, sai ce wa kazalika nunjil mu'minin. Ka samu fa'ida a cikin kisar cewa fa kai ma in kai imani wannan shine sakamakon ka, tunda an ce haka za a saka wa mummunai. Kamar kuma yadda ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat fantaqamna min alladhina ajramu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Hikima ta shida, tahzirul kafirin min al-istimrar fi kufrihim, jan kunnen kafirai su daina dogewa akan kafirci, tunda Allah ya ce afalam yasiru fil ard fa yanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, sai tafiya ban kasa mana su ga yadda akibar wanda suke kafin su ta zama. Dammara Allahu alaihim, Allah ya dammara gidajensu a kansu. Wal kafirin amsaluha, kafirin da suka rige su ma baya tarihi wannan azaban najiran su. Kaga zama jan kunne kenan. Na bakwai, isbatu risalatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, tabbatar da manzancin annabi. Fa inna akhbar al-umam as-sabiqa la ya'lamuha illa Allah, domin labarin mutanen da suka wuce baya ai ba wanda ya san wannan labarin sai Allah. Tunda Allah ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Kuma ya ce alam yatikum naba'u alladhina min qablikum qawmi nuhin wa 'adin wa Thamud wal ladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. To tunda manzo Allah ya kawo labarin da la ya'lamuhu illa Allah, wannan ya nuna waye sanar da shi? Allah sanar da shi. Ashe annabi ne da gaske, manzo ne da gaske, ba wai kirkiro waye da kansa ba.
تكرار القصص. من القصص القرآنية ما لا يأتي إلا مرة واحدة، مثل قصة لقمان وأصحاب الكهف، ومنها ما يأتي متكررا حسب ما تدعو إليه الحاجة وتقتضيه المصلحة، ولا يكون هذا المتكرر على وجه واحد، بل يختلف في الطول والقصر واللين والشدة، وذكر بعض جوانب القصة في موضع دون آخر. ومن الحكمة في هذا التكرار أولا بيان أهمية تلك القصة، لأن تكرارها يدل على العناية بها. ثانيا توكيد تلك القصة
لتثبت في قلوب
لتثبت في قلوب الناس. ثالثا مراعاة الزمن وحال المخاطبين بها، ولهذا تجد الإيجاز والشدة غالبا فيما أتى من القصص في السور المكية، والعكس فيما أتى في السور المدنية. رابعا بيان بلاغة القرآن في ظهور هذه القصص على هذا الوجه وذاك الوجه على ما تقتضيه الحال. خامسا ظهور صدق القرآن وأنه من عند الله تعالى، حيث تأتي هذه القصص متنوعة بدون تناقض.
Maimaita kissa a cikin Alkur'ani kissoshi kashi biyu ne. Akwai wanda kawai sau ɗaya aka ambace ta, kamar kissar Luqman da kissar Ashabul Kahfi, duk wannan sau ɗaya aka ambace ta. Waɗansu malamai sun ce da kissar Annabi Yusuf, domin kissar Annabi Yusuf in dai kissar ce ba wai sunan Yusuf din ba, ba inda take sai cikin sautin Yusuf din. Kuma abin mamaki tana ɗaya daga cikin kissoshi mafi tsawo, kuma aka tara fayafayanta gaba ɗaya a cikin sura guda, sabanin waɗansu kissoshin da suke an rarraba sasanninsu a waɗansu surori daban-daban. To wannan yana daga cikin miza na kissar Annabi Yusuf. Ya sa ma Allah buɗe ta nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Sai aka ce iz qala Yusuf, aka ci gaba da bayanin ta. Akwai mu'jizan Qur'ani a cikin kissar mai ban kaye sosai da sosai. To kissa ta biyu ita ce wadda aka maimaita, wadda aka ambace ta sama da so ɗaya, wannan gurgudan yadda maslaha ko buƙata ta nuna. Sannan kuma wani gurin a kawo ta da tsawo, wani lokacin a kawo ta a gajarce, walli ne wa shidda, kuma takan sha bamban. Wani lokacin ka ji uslubin da aka yi amfani da shi mai taushi ne, wani lokacin mai tsanani. Sannan wa zikru ba'd jawanib al-qissa fi mawdi'in duna akhar, wani lokacin a ambace wani sashi a nan, a can ba za a ambace shi ba, a can kuma a ambace abin da nan ba za a ambace shi ba. To a taƙaice da meye hikimar maimaita kissa shine ya ce daga cikin hikimomin akwai bayyana muhimmancin kissa, domin in kissa ba ta da muhimmanci da yawa.
Sai a ambace ta kawai a gajarta kuma sau ɗaya shikenan, amma tunda an maimaita ta wurare daban-daban ya nuna akwai mai muhimmancin ta. La'anna takraraha yadullu ala al-inayati biha. Na biyu, ƙarfafa ita kissa ta tabbata a cikin zukatan mutane. Na uku, kiyaye halin waɗanda ake ba labarin kissa. Dan mutane halin da suke ciki a Makka ya sha bamban da halin da suke ciki a Madina. Shi yasa ce walidhalika walihada tajidu al-ijaza wa shiddata ghaliban fi ma ata min al-qasas fi suwar al-makkiyya. Galibi kissa a gajarce da kuma uslubi mai ƙarfi shine abin da ake samu a kissoshin da suka zo a Makka. Wal aksu fi ma ata fi suwar al-madaniyya. Amma kissa ta zanto mai tsawo kuma uslubi mai laushi shine abin da ya fi faruwa a surorin Madina. An gane ko? Saboda a Makka akwai mu'anidun masu taurin kai waɗanda suna buƙatar uslubi mai ƙarfi da magana mai kaushi haka, kuma ba sai an tsaya ana taurin dogon bayani ba, magana ce ta man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna lil zalimin naran ahata bihim suradiquha wa in yastagisu yughasu. Kaga suratul Kahfi Makkiya ce. Bima'in kalmuhi yashmul wujuh bi'sa sharab wa sa'ad murtafaqa. Kaga uslubi ne dukkan shi mai ƙarfi haka wannan. Sannan kuma abu na huɗu, bayanu balagatul qur'ani fi zuhuri hadhihi al-qisas ala hadha al-wajhi wa dhaka al-wajhi ala ma taqtadihi al-hal. Wato akwai balaga ta alqur'ani ta yadda kissar za ta zo a nan ta wata fuska, a can ta zo ta wata fuska daban gwargwadon da hali ya nuna. Zuhur sidiq alquran, kuma a cikin haka akwai bayyanar gaskiyar alqur'ani cewa daga wajen Allah ne, domin ya kissa ta zo ta salo daban-daban amma kuma babu tanakudi a cikin ta. Ko kai kaɗai ka ba da labari, in kai ka rubuta shi, wata rana in zaka maimaita shi sai ka ji kayi takadimu ta akhir, kana kwan gaba kan baya, labarin fa kai kiro shi. To amma nan tunda wahayi ne daga Allah sai zanto komai yadda yake a can haka yake a can gurin, ba a samu wani tanakudi ba. Al-isra'iliyat.
الإسرائيليات.
Ina ga sauran za mu tafi a gurguje dai kawai mu sauke. Dan sharhi kaɗan kaɗan haka. Ci gaba.
الإسرائيليات الأخبار المنقولة عن بني إسرائيل من اليهود وهو الأكثر، أو من النصارى. وتنقسم هذه الأخبار إلى ثلاثة أنواع. الأول ما أقره الإسلام وشهد بصدقه فهو حق. مثاله ما رواه البخاري وغيره عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: جاء حبر من الأحبار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، إنا نجد أن الله يجعل السماوات على إصبع، والأرضين على إصبع، والشجر على إصبع، والماء والثرى على إصبع، وسائر الخلائق على إصبع، فيقول: أنا الملك. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه تصديقا لقول الحبر. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Abin da ake kira Isra'iliyar ka'idan istilahi na malamai shine dukkan kisar da aka jingina wa Yahudawa ko Kirista. To sai dai ghalabatul isti'mal, yawan amfani da wannan usulubin na yau da gobe ya fi rinjayar da janibin Yahudu sama da janibin Kirista. Don su Yahudawa su ne malamai, to da haka aka fi samun kisoshi a wajensu, ko na ƙarya ko na gaskiya. Ina fata fahimta. Amma Kirista jahilai ne, saboda haka su kawai zuwa suke a faɗa musu su bi, ba malamai ba ne ba. Shi yasa kafin ka samu kissa guda ɗaya a wurin Kirista sai ka samu 10 a wajen Bayahudi. Amma idan an ce Isra'iliya da ya shafi su duka su biyun, to sai dai galibi kuma za ka samu ne Yahudawa sun fi yawa. To shine malai ce sun kasu kashi uku. Farko wanda Qur'ani ya tabbatar ya nuna gaskiyar ta, ga kissar tana wurin su kuma amma gashi Qur'ani ya tabbatar da gaskiyar ta, kaga wannan sai a karɓa. Shine buga misali da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ta yadda wani malami cikin malaman Yahudawa ya zo wajen manzon Allah ya ce ga abin da muke samu, inna najidu, muna samu a rubuce, yana nufin a cikin littafin da ke hannunmu, anna Allah yaj'alu samawati ala isba'in wal ardina ala isba'in wa shajara ala isba. Ubangiji zai sanya sammai gaba ɗaya akan dan yatsa ɗaya, kasai akan dan yatsa ɗaya, sannan itatuwan duniya akan dan yatsa ɗaya, wal ma'a wasara, ruwa da kuma faɗin ƙasar duniya ala isba'in ma akan dan yatsa ɗaya, wasa'irul khalaqi ala isba'in, dukkan halittu kuma kan dan yatsa ɗaya. Fa yaqulu, sannan sai ce anal maliku, ni ne mai mulki. Haka muka gani a rubuce a littafin, me zaka ce? Fa dhahika annabi sallallahu alaihi wa sallama hatta badat nawajizu. Sai manzon Allah Ya fashe da dariya har sai da hakoransa suka bayyana. Tasdiqan li qawli al-habri, dan gaskata abincin da malamin Yahuda ya faɗa. Cewa abin nan yana daga cikin wahayin da ba su rikitar ba. Daidai ne, wannan wahayi ne daga Allah. Kuma qara Rasulullah, dan manzo Allah ya goyi bayan wancan kissa sai karanta faɗin Allah ta'ala: wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kaga ya ce kafirai ba su girmama Allah ba girman da ya kamata su bashi. Wal ardu jami'an qabdatuhu, kasa gaba ɗayan ta damkarsa ce shi Allah, yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. Was samawati matwiyatun bi yamini, sammai gaba ɗaya suna linke ne a damansa, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wannan aya da wannan hadisi suna nuna siffantuwar Allah da hannu, sannan suna nuna siffantuwar Allah da mai yatsu. To dukan wannan sai dai mutum ya yi imani da shi yadda Qur'ani, yadda hadisi ya faɗa. Amma kar mutum ya yi ƙoƙarin bayyana yadda hannun ko yadda ɗan yatsan yake. Sannan kuma dole mutum ya ɗauka fa da hannun da ɗan yatsan duk ba su yi kama da na kowane halitta ba, saboda laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir. Amma mutum ya yi ƙoƙarin tawilin su, to wannan shine abin da bai dace ba. Na wannan kaga kissa ce wadda manzo Allah ya gaskata, da haka dole mutum ya yarda da ita kenan, duk da cewa masdarinta wato daga hannun Yahudawa ne. Na'am.
الثاني ما أنكره الإسلام وشهد بكذبه فهو باطل. مثاله ما رواه البخاري عن جابر رضي الله عنه قال: كانت اليهود تقول: إذا جامعها من ورائها جاء الولد أحولا، فنزلت: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Na biyu shine abin da musulunci ya ba da shaidar ƙaryarsa. Kamar hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Jabir, Yahudawa suna da aqidar cewa idza jama'a min wara'iha, mutum idan ya sadu da matarsa ta baya, ja alwaladu ahwal, in an samu da a wannan saduwar to dan zai zama irin mai halala garke, shine ahwal. Sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annabi, matan ku gonakin ku ne, ku sadu da su ta inda duk kuke so, ko ta gaba ko ta baya. Manzo Allah kuma ya ƙara bayani ya ce matuƙar mutum zai sadu da mace ta farjinta ba sharadi ba ne ba sai in ta gabanta, ko ta gaba ko ta baya, ko ta tsaye ko ta kwance ko ta zaune ko ta goho ko ta menene, matuƙar dai gabansa zai shiga cikin farjinta ne. Wannan shine abin da ake nufi fa'atu harsakum annabi. To kaga wannan sai ya kare ta wancan. Su ko Yahuda, ko da mutum zai sadu da ita farjinta wai ba sai ya biyo ta baya ba, da idan an samu ɗa zai zama mai halala garki. To kaga wannan aqida ce tasu da take cikin littafin su, kaga ya nuna ba wahayi ba ne tunda manzo Allah ya kare ta wannan abin. To saboda haka mutum ba zai ɗauki wannan ba. Sai kuma mai sai na uku.
الثالث ما لم يقره الإسلام ولم ينكره.
Malam in zaka ce yuqirru yuqirra ita illa ya ce.
ما لم يقره الإسلام ولم ينكره فيجب التوقف فيه، لما رواه البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان أهل الكتاب يقرؤون التوراة بالعبرانية ويفسرونها بالعربية لأهل الإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم، وقولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم ولكن التحدث بهذا النوع جائز إذا لم يخشى
إليكم. لم يخشى.
إذا لم يخش محظور، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. رواه البخاري.
Kashi na uku shine abin da musulunci bai tabbatar da shi ba cikin kissar su, wala yunkirhu, ko bai inkarin sa ba. Musulunci bai gaskata abin ba, bai karyata shi ba. Fa yajibu tawaqquf bihi. To irin wannan tawaqqufi zaka yi in ka karanta kissa makamancin wannan. Saboda mai? Saboda Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, ya ce manzo Allah ce ka Abu Huraira ya ce kana Ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya wa yufassirunaha bil arabiyya. Wato Yahudawa suna karanta at-taura da yaren su na Ibraniyanci su fassara ta da Larabci ga musulmi, li ahli islam. Sai manzo Allah ya ce la tusaddiqu ahlul kitab wa la tukazzibu, kar ku karyata su, kar ku gaskata su. Wato kaga wannan ya shafi cikin abin da baka gane ƙaryarsa ko gaskiyarsa ba kenan. Don in ka gane gaskiyarsa zaka bi kaulan wahidan kamar yadda muka karanta da in kuma ka gane ƙaryarsa kuma zaka kalubalance shi. Amma duk abin da ba gane ba to shine zaka mu'amalance shi da wannan hadisi. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum. Walakin tahaddatha bi hadha an-naw, mala ya ce labarta irin wannan kissa wanda mutum bai san ƙaryarta ko gaskiyarta ba, jaizun, ya halatta.
Idza lam yukhsha mahzurun, amma idan ba ji tsoron faruwar wani abin ki ba. Saboda mai liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi ya ce ballighu anni walau aya wa hadithu an bani isra'ila wala haraj. Cewa hadithu an bani isra'ila wala haraj, ko bayar da kissa da kuka samu wajen Yahudawa ba wani damuwa. Ana nufin wato ko dai wadda ka san gaskiyarta ko kuma wadda baka san kare ta ba, ko da ko baka san gaskiyarta ba. Tunda ya ce wala haraj. An fahimta ko? Wa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Amma fa duk wanda zai ɗauki ƙarya ya jingina mun da ganganci, to ya nemi mazaunin sa a wuta. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito. Wa ghalibu ma yurwa
غالب ما يروى عنهم من ذلك ليس بذي فائدة في الدين، كتعيين لون كلب أصحاب الكهف ونحوه.
Irin wannan kuma dama baya da wata fa'ida ma a cikin addini, kar ma mutum ya tsaya wurin tafsiri na bata lokaci a kansa. Kamar a ce karan Ashabul Kahfi fari ne ko baki ne ko ruwan ƙasa ne. To in ka je sakamakon ƙarshe na fari ne ko baki ne, to kuma sai ya ƙara maka mai ko ya rage maka mai in ka jahilta. Ko kuma a ce a izil kuna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam, wani irin alƙalami ne, na ƙarfe ne ko na gamba ne? Kaga duk wannan ka gano irin alƙalamin da suka amfani da shi wajen ƙuri'a, dan waye zai canki cewa shi zai nemi zai karɓi reno na Maryam. Kaga duk wannan baya da wani amfani ka gano wannan alƙalamin da aka yi amfani da shi. Wa amma su'alu ahli kitab.
وأما سؤال أهل الكتاب عن شيء من أمور الدين فإنه حرام، لما رواه الإمام أحمد عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتسألوا أهل الكتاب.
La tas'alu, kai ka la tas'alu.
لا تسألوا أهل الكتاب عن شيء فإنهم لن يهدوكم وقد ضلوا، فإنكم إما أن تصدقوا بباطل أو تكذبوا بحق، وإنه لو كان موسى حيا بين أظهركم ما حل له إلا أن يتبعني. وروى البخاري عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال: يا معشر المسلمين، كيف تسألون أهل الكتاب عن شيء وكتابكم الذي أنزل الله على نبيكم صلى الله عليه وسلم أحدث الأخبار بالله محضا لم يشب، وقد حدثكم الله عن أهل الكتاب قد بدلوا من كتاب الله وغيروا وكتبوا بأيديهم وقالوا هو من عند الله ليشتروا بذلك ثمنا قليلا، أو لا ينهاكم ما جاءكم من العلم عن مسألتهم؟ فلا والله ما رأينا رجلا منهم يسألكم عن الذي أنزل إليكم.
Jamil. Yace galibin abin da ake rawaitowa baya da fa'ida, amma mutum ya zo ya tambayi ahlul kitab dangane da wani abu na addini, wannan haramun ne. Ashe ko da kissa da aka ce mutum ya ji daga wajen ahlul kitab irin wanda aka yi izini, ka sani fa bata shafi halal ko haram ba. Kissa ce kawai dan mutum ya ji labari ya more, amma ba zai gina aqida ko halacci ko haramci akai ba. To wannan ne kawai aka ba da lasisi, amma duk wani hukunci ba shi halatta ka tambaye su. Shine mutum ba zai tambaye su fa innahu haramun lima rawahu al-imam Ahmad an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu. Hadisin Jabir wanda ya ce manzo Allah ya ce la tasalu Ahlul kitabi an shay'in, kar ku tambayi Ahlul kitabi komai, fa innahum lan yahdukum wa qad dallu, ba yadda za a yi shirye da ku bayan su sun riga sun bata. Fa innakum imma an tusaddiqu bi batilin aw takdhibu bi haqq, idan har wa aw tukazzibu bi haqq, imma dai ku gaskata ƙaryar da za su faɗa muku, su faɗi ƙarya ku gaskata, ko kuma su faɗi gaskiya kuma ku ƙaryata. An gane ku? Wa innahu law kana Musa hayyan baina azhurikum ma hala lahu illa an yattabi'ani. Inda a ce Musa yana nan raye a tsakankaninku, ba abin da zai halatta gare shi face ya bi ni, ba zai aiki da Taura ba. To shi wanda ya da tauran kansa in lokacin manzon Allah ne fa ba zai aiki da ita, to ballan na kuma ku riƙa tambayar waɗanda suke da wasu almajiransa ne. Sannan Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, manzon Allah ce ya ma'ashara, daga Abdullahi dan Abbas ya ce ya ma'ashara muslimin kaifa tasaluna ahlul kitab an shay'in, ya kuke tambayar wato ainihin ahlul kitab game da wani abu, wa kitabukum allazi anzala Allahu fihi wa anzala Allahu ala nabiyyikum, ga littafin ku da Allah ya saukar kan annabin ku, ahdasul akhbari billahi, shine mafi sabuntar labarai tsakanin shi da Ubangiji, ma'ana shine da ƙarshe. Kaga ya fi kowane littafi zama mai Sabo, littafin da ya gabace shi ya tsufa kafin zuwansa kenan. Ya kuna da sabon littafi ku rinka tambayar tsofaffin littattafan da suka wuce baya, kamar haka yake so ya ce musu. Mahaban tsantsa ne fa shi, babu wani garwaye a ciki. Lam yashibba, bai tsufa ba. An gane ku? Wa qad haddathakum Allah anna ahlal kitabi qad baddalu. Allah ya riga ba ku labarin ahlul kitab, wato wannan ba zai zama lam yashibba ba, sai dai lam yashib da daurin ba din, lam yashib, domin shaba ba shine ya tsufa ba, kaga zai zama yashibu, yana tsufa, shaiban shine tsufa, ashaibu shine tsufa. Kaga fi lima da in shaba yashibu. A lam yashib, mahdan shine tsantsa, lam yashib bai tsufa ba. An fahimta ko? Ko ba kai ba ne dan kana abun nan, kana dan kana fito shi ko.
Na ɗauki filin ba daga tsoho ba ne.
Kada me ka ɗauke shi?
Daga ya shubu misali, daga ya shubu sai misali bai
Shabahu ya shubu.
Wani abu ne.
To eh mu tattauna dai, ai tana da amfani cikin kai ka ɗauka daga gaurayawa ne. Shaba ya shubu, to ai wannan fili ne lazim ko mutafi?
Ba wannan lazimi ne.
Yawwa, muta'addi ne. Shabahu ya shubuhu, amma kaga shaba ya shibu shi ko lazimi.
Eh, haka ne, na ga na kula.
Idan ka kaddara shi a matsayin daga shaba ya shubu ne, Dole a san fa'ili da maf'uli ma.
dole kan fa'ili.
Yawwa, amma idan ka kaddara shi a matsayin lazimi ne, kawai fa'ili kake buƙata ka kaddara, ba ruwanka da maf'uli.
Na kun da gaskiya haka ne, lam yashib ba.
Lam yashib ne, mahdan lam yashib. Wa qad haddathakum Allah anna ahlal kitabi qad baddalu min kitabillahi wa ghayyaru. Allah ko ya baku labarin ahlul kitabi sun garwaye littafin, sun cancanja shi, wa katabu bi aydihim, sun ma rubuta wani abin da hannayensu, wa qalu huwa min indillahi, sun ce daga Allah ne, da yashtaru bihi thamanan qalila. Awala yanhaakum ma ja'akum min al-ilmi an mas'alatihim? Yanzu abin da kuke da shi na ilimi ba zai hana ku tambaye su ba? Ai ya kamata ilimin da ke wurin ku ya hana ku ku tambaye su wani abu. Yace fala wallahi ma ra'ayna rajulan minhum yas'alukum an allazi unzila ilaykum. Yace wallahi ban taba ganin wani bai ya zo yana tambayar ku ba ku, amma ku sai ku je ku tambaye su. Dan me za ku je ku tambaye su ku? Ma'ana ku ne aula su zo su tambaye ku, amma kuma sai ku je kuna tambaye su. Sai abin da Abdullahi da Abbas ke nufi. To kare sa wannan mawqiful ulama min al-isra'ili.
موقف العلماء من الإسرائيليات. اختلفت مواقف العلماء ولا سيما المفسرون من هذه الإسرائيليات على ثلاثة أنحاء.
Wato malamai matsayin su game da Isra'iliyat ta sha bamban, sun kasu kashi uku. Malaman tafsiri gashi nan zai yi bayanin kowane kashi da kuma matsayi da yadda suke.
فمنهم من أكثر منها مقرونة بأسانيدها ورأى أنه بذكر أسانيدها خرج من عهدتها مثل ابن جرير الطبري.
Akwai wanda yake yawan kawo Isra'iliyat, amma kuma ba yadda za a iya kawo sai ya kawo da sanadi. Haddasana fulan qala haddathana fulan, har zuwa wanda ya rawaito kissa. Shi a fahimtar sa tunda ya kawo sanadi to kharaja min uhdatiha, yanzu shi bai zama abin tambaya ba. Kai ne za ka karanta sanadi ka ga ya inganta ko bai inganta ba dan kai aiki da shi. Shi dai ya riga ya gama da kai tunda ya baka sanadi. Kamar Ibnu Jarir at-Tabari a cikin littafin Jami'ul Bayan an Ta'wil al-Qur'an. Daga nan fa.
ومنهم من أكثر منها وجردها من الأسانيد غالبا، فكان حاطب ليل مثل فكان حاطب ليل مثل البغوي الذي قال شيخ الإسلام ابن تيمية عن تفسيره إنه مختصر من الثعلبي، لكنه صانه عن الأحاديث الموضوعة والآراء المبتدعة.
حاطب ليل.
وقال عن الثعلبي إنه حاطب ليل ينقل ما وجد في كتب التفسير من صحيح وضعيف وموضوع.
Kashi na biyu wanda ya yawaita kawo Isra'iliyat wajen rada hannun asanid, sai dai kuma ya cire ba sanadi. Kawai sai ce an Ka'abul Ahbar ya ce kaza, an wane ne, kawai ya cire sanadin. Galiban wannan shi ya farin jaye, fa kana hatiba layl. Wannan sai zama kamar mai zuwa ciyawar dare ko mai zuwa itacen dare. A san mai zuwa itacen dare ba bambance tsakanin ciyawa da kan maciji, duk zai haɗu ya tafi. Wato malamai sukan cewa mutum hatibu layl idan ya zanto a cikin iliminsa ba ya iya rarrabe tsakanin abin da ya inganta da wanda bai inganta ba, duk abin da ya karanta littafi zai faɗa.
Shi a wurinsa da abin da ya gani a Durratun Nasihin da wanda ya gani cikin Sahih Bukhari kima su ɗaya, kowanne littafi ya faɗa, shi kenan sai ya faɗa. To wannan hatibul layl kenan. مثل البغوي، kamar al-Imam al-Baghawi alladhi qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah an tafsirihi, wanda Ibn Taymiyyah ya faɗa game da littafin sa cewa innahu mukhtasarun min as-Sa'labi. Tafsirin Bagawi kamar yayo iktisarin sa ne daga tafsirin Sa'labi, lakinnahu sanahu an al-ahadith al-mawdu'a, sai dai yayi ƙoƙarin nashin ya tace shi, ya kare shi daga hadisai mawdu'ai da kuma ra'ayoyi na bid'a. Wa qala anna Sa'labi, amma Ibn Taymiyyah game da Sa'labi ko abin da ya ce innahu hatibul layl, ya ce Sa'labi ai mai itacen dare ne, yanqulu ma wajada fi kutub tafsir, duk abin da ya rubuta a littafin tafsiri kawai sai ya ɗauka ya rawaito, min sahihin wa da'ifin wa mawdu', da sahihi da da'ifi da mawdu'i duk kawai shi faɗa shi, ba iya tantancewa. To kaga a cikin masu tafsiri akwai wanda wannan matsayar ciki. Yanzu kaga tafsirin Sa'alabi idan ka gan shi to ka san ga abin da yake ciki.
ومنهم من ذكر كثيرا منها وتعقب البعض مما ذكره بالتضعيف أو الإنكار مثل ابن كثير.
Daga cikin su kuma akwai wanda suna da tsarin za su kawo Isra'iliyat, amma wa ta'aqqaba al-ba'd minha, waɗansu daga cikin Isra'iliyat din bayan ya kawo su sai ya magana akan su, ya bi diddigin su, ya ce wannan ba su inganta ba. Wa ta'aqqaba al-ba'd mimma zakarahu, sai bi bayan abin da ya ambata din duk da'ifi, ya da'ifantar da su, awl inkari kuma ya inkarin su. Wannan Ibn Kasir ne yake da wannan manhajin cikin malaman tafsiri. To kaga wannan zai nuna maka kimar tafsirin Ibn Kasir kenan. Daga nan fa.
ومنهم من بالغ في ردها ولم يذكر منها شيئا يجعله تفسيرا للقرآن كمحمد رشيد رضا.
Akwai wanda ya kai matuƙa wajen inkarin Isra'iliya, shi ba ruwan shi da wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba, in dai kisa Isra'iliya ce ba ruwan shi da ita. Shi ne kamar Muhammad Rashid Rida a cikin tafsirul Manar, shi wannan ya kai matuƙa wajen inkarin Isra'iliya. To malam yana magana ne a taƙaice, kaga bai ambaci littafin tafsirul Qasimi ba, wanda a fahimta ta tafsirul Qasimi yana da matuƙar kyau. In har zan nemo tafsiri in hada da Ibn Kasir in yi aiki da su, to tafsirul Qasimi yana daga cikin mafi cancanta tafsirin da ya kamata mutum ya jawo ya hada su tare da juna, in dai wajen su tace ma ruwaya ne ko Isra'iliya. A wannan babin kan sana da jauda sosai, wato sunan tafsirin sa Mahasinut Ta'wil. To jama'a, ina ganin ba zai iya wa mu kammala littafin ba. Ina jin nan ɗin nan da muka tsaya shine mafi muhimmancin abin da ya kamata dama mu karanta. Wancan babun zamiri, idan zamiri yake koma ad-damir az-zahir wal ne al-munfasil wal muttasil, aba bai da takaitattu matuƙa, kuma babun duk wanda ya karanta kowane littafi na abu ma zai iya fahimtar su. Wanda da suke da alaƙa da tafsiri sosai suna waɗannan ababe. Daga ƙarshe ina so in bayyana muku matuƙar farin ciki na yau. Akwai waɗansu yini guda biyu da na fi kowaɗanne jin daɗin su a Bauchi ba kamar wannan yinin na jiya da na yau. Ina jin sa'ada lokacin da nake magana, ba na jin gajiya ko ta misƙala zarrafi. Galibi sai in na koma gida ne sannan nake jin gajiyar a jikina, amma lokacin da nake nan ba na tsakani da Allah. Don rayuwa da ɗaliban ilimi ko masu wa'azi ta fi kowanne daɗi tsakani da Allah, ni aure na ta fi kowanne muhimmanci. Dan gani nake abin da duk nake faɗa, wanda da yake saurare na ya san kimar abin, yana da muhimmanci a wurinsa sama da abin da zaka faɗa a cikin masallaci, a cikin taro, wanda kila wani kawai abokinsa ya jawo shi. Sannan kuma duk wanda ya ƙaru da wani abu guda ɗaya, za ka ga shi kanshi yana ƙoƙarin ya ƙarar da wani ne, kuma ta hanyar haka ilimi yake yaɗuwa tsakanin jama'a. Wannan shine babban abin da ya sa ni matuƙar farin ciki sosai da sosai. Kuma abin da duk muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda kuma muka yi kuskure, ya Ubangiji ka ganar da mu kuskuren mu sauransu. Kuma ina ga wannan hanya yadda muka ganta a haka, wannan su lokuta za mu rinka binta, ba lalle ba ne sai azumi ko ba lalle ba ne sai babun tafsiri. Da yake amarna sai ka san me ya umarnin, ba sai ya faɗi me na umarni ba. To da ya umarni sai aka bi fa fasaku, sai mutane suka yi fasikanci. Kaga ba shi ya ce ku yi fasikanci ba, shi yayi umarni, su kuma so kan gari suka yi. Kaga a wannan ma'anar ma ayoyin ba su ci karo da juna ba. Ina ba mu fahimta. Ma'ana dai kowace hanya hanya ce mai kyau ta haɗa ayoyin, sai dai wannan ta fi ta ma gajeruwa takaitacciya, waccan kuma tana buƙatar dogon bayani har kafin kaiwa mutum ya halarto ta. Amma in dai mun gane cewa kaddarawa ta fuskar shari'a, kaddarawa ta fuskar halitta, kowanne Allah na yi, kuma kaddarawa ta fuskar halitta ba ita mutum zai kafa hujja ba, sai dai kafa hujja da kaddarawa ta fuskar shari'a, dan kar ka ba wani lasisin cewa ya je ya sabo ya Allah ne ya kaddara, cewa bai kaddara maka ba a shari'ance. In ya kaddara ba ta fuskar halitta daban da kaddarawa a me a shari'ance, don ya baka zabi kai dan adam, ya baka hankali, hadaina hu sabila imma shakiran wa imma kafura. Da haka sai ce dukkan wanda yake son karin bayani sai ya koma cikin wancan littafi na Sheikh Muhammad Al-Amin Shinkiti, Adwal, wato idah abin dafa Ihamil Idtirab na ayal kitab.
القسم.
القسم بفتح القاف والسين اليمين، وهو تأكيد الشيء بذكر معظم بالواو أو إحدى أخواتها، وأدواته ثلاثة. الواو مثل قوله تعالى: فورب السماء والأرض إنه لحق، ويحذف معها العامل وجوبا ولا يليها إلا اسم ظاهر.
Jamil. Lafazin alqasamu bi fathil qaf wa sin kenan ba, wato kai mutum ce alqism sai ma'ana ta canja, ko alqasmu da iskan sin sai kuma ma'ana ta canja. Abin da ake nufi da alqasam wa huwa ta'kidu shay'i bi dhikri mu'azzam, ƙarfafa wani abu ta hanyar ambatan abun girmamawa. Bilwawi akan zo da wawun aw ihda akhawatiha ko ɗaya cikin danginta, ɗaya daga cikin dangin wawun din ba. Wa adawatuhu thalatha, karikitan da ake amfani da su wajen rantsuwa a larabci kashi uku ne. Na farko alwawu, hiya al-adatul ula kenan. Allah ce fa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqun misla ma annakum tantiqun. Kaga wawu a nan wawul qasami ce. Wa yuhzafu ma'aha al-amil wujuban wa la yaliha illa ismun zahir. Wannan ka'ida ce ta larabci tsantsa, kamar nahawu ne kawai. Ka'idar wawun idan za a kawo ta yi amfani da ta wajen rantsuwa, to dole a shafe fi'ilin da ya ƙunshi rantsuwar. An gane ko? Shine wa yuhzafu ma'aha al-amilu wujuban, wajibi ne a shafe fi'ilin da ya ƙunshi me rantsuwar. Sannan wala yaliha illa ismun zahir, ba abin da ke bin wawun din dole sai suna na zahiri, ba za ka kawo damiri ya biyo bayan ta ba. Kaga lafazin rabbi menene wannan? Ismun zahir ne. Haka idan ka ɗauki wattini wazaitun da attin da azaitun din menene? Suna ne zahiri. Kaga ga wa, kaga duk a cikin waɗannan ba kawo al'amil din ba, amma yadda zance yake ai wato akwai lafazin uqsimu a ciki, amma sai ka shafe shi, sai kawai ka kawo wawun din dan ta wakilce shi. Ina fata an fahimta.
والباء مثل قوله تعالى: لا أقسم بيوم القيامة، ويجوز معها ذكر العامل كما في هذا المثال، ويجوز حذفه كقوله تعالى عن إبليس: قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. ويجوز أن يليها اسم ظاهر كما مثلنا، أو يليها ضمير كما في قولك: الله ربي وبه أحلف لينصرن المؤمنين.
Daga nan sai abu na biyu daga cikin wanda ake amfani da su wajen rantsuwa shine ba. Allah ce la uqsimu bi yawmil qiyamah wa yajuzu ma ha dhikrul amil, amma ita ba'un ya halatta ka kawo fi'ilin rantsuwa din. An gane ko? Gashi nan uqsimu bi yawmil qiyamah, kaga ka kawo me? Uqsimu. Amma a can wajen fa wa rabbis sama'i wal ardi baka kawo uqsimu ba, amma yadda zancen yake fa wa rabbis sama'i wal ardi uqsimu, wattini wazaituni uqsimu, wadduha uqsimu. Ina fata an fahimta. Amma duk lafazin uqsimu ɗin nan kai me? Ka shafe shi, sai kawai wato ainihin abin nan ka ƙyale harful qasami din shine wawun, sannan kuma ka kawo mata suna na zahiri. To amma ita ba ya halatta ka ambaci me wato rantsuwa din. Wa yajuzu ma'aha zikrul amili kama fil misal, kagar ka ce la uqsimu bi yawmil qiyamah. Wa yajuzu hasbuhu kama fi qawlihi an ta'ala iblis, kuma ya halatta a shafe fi'ilin rantsuwa din kamar yadda Allah ya faɗa fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. An gane ku? Ai uqsimu bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, amma an shafe me? Uqsimu din. Wa yajuzu an yaliya hasmun zahirun kama masalla, ita ba'un ya halatta ka bita da suna na zahiri kamar yadda aka kawo misali a nan bi yawmil qiyama, kaga yawm ay ismun zahir ne, bi izzatika izza ma ay ismun zahir ne. Wa an yaliha damirun, kuma ya halatta ka kawo damiri ya bita a madadin ismun zahir kama fi qawlik, kama yadda zaka faɗa a larabci ka ce Allahu rabbi wa bihi ahlifu la yansuranna almu'minina. Allah shine Ubangiji na, wa bihi ahlifu, da shi nake rantsuwa. Kaga wawun din na ai wawul kasami ce, a bawun din kai bihi bawul kasami ce, kuma amma sai ka kawo su damiri bi ba anta ba suna na zahiri ba, la yansuranna almu'minin. Sai kuma adat ta gaba.
والتاء مثل قوله تعالى: تالله لتسألن عما كنتم تفترون، ويحذف معها العامل وجوبا ولا يليها إلا اسم الله أو رب، مثل ترب الكعبة لأحجن إن شاء الله.
Daga nan gurin sai ta'un, ɗaya daga cikin adawatul qasam kenan, kamar yadda yake cikin faɗin Allah ta'ala: tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Wa yuhzafu ma al amil wujuban, ita ma ta'un wajibi ne a shafe amil, kamar yadda awawun ma wajibi ne a shafe amil. Wala yaliha illa ismullahi, ita ta'un kuma ba abin da ke bin bayan ta fa sai sunan Allah kadai, ba a kawo sunan wani wanda ba Allah ba. Aw rabbi, ko kuma kalma ta rabbi, kamar ka ce tarabbil ka'abati la ahujjanna insha Allah, wato kana nufin ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba a wannan shekarar zan yi aikin hajji in Allah ya so. Kaga shine tarabbil ka'abati. An gane ku? Sai ce mai waqad yuhzafu wal aslu.
والأصل والأصل ذكر المقسم به وهو كثير كما في المثل السابقة.
Asali a cikin wannan ka'ida ta rantsuwa shine abin da aka rantse da shi za a ambace shi, bayan da za a ki ambatan abin da aka rantse da shi. Kama fil muslim sabiqa, kamar yadda dukkan misalan da suka gabata an ambaci al-muqsamu bihi. A can wurin yawmul qiyama, la uqsimu bi yawmil qiyama, kaga yawmul qiyama shine al-muqsamu bihi. A can fa wa rabbis samai, rabbis samai wal ardi shine muqsamu bihi kenan. Izzatika, izza ana ita ce al-muqsamu biha kenan. An gane ko? Tallahi lafzul jalal shine al-muqsamu bihi. To ashe kenan ana ambatan shi, shine kuma asali ma a cikin larabci a ambace shi din, ba wai a shafe shi ba. Wa qad yuhzaf
وقد يحذف وحده وقد يحذف وحده مثل قولك أحلف عليك لتجتهدن.
wahdahu.
وقد يحذف مع العامل وهو كثير مثل قوله تعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. والأصل
Yace ana iya shafe shi wani lokacin shi kadai, wato almuqsamu bihi din a shafe shi shi kadai, kamar nan ka ce ahlifu alayka latajtahidanna, ina maka rantsuwa sai kayi ƙoƙari. Baka ce masa ina maka rantsuwa da Allah ba, ko ina maka rantsuwa da ubangijinka ba, kaga baka faɗa ba. A madadin ka ce ahlifu laka bi rabbil ka'abati ko ahlifu laka bi rabbis sama'i wal ardi latajtahidanna, kaga sai ka shafe me almuqsamu bihi, ka kawo fi'il kasami din. Yace wa qad yuhzafu ma al-amili wa huwa kathirun, wani lokacin za a iya shafe al-muqsamu bihi kuma a shafe ma shi kanshi lafazin rantsuwar, wa huwa kathirun, yana da yawa cikin Alqur'ani, kamar summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. An gane ko?
نعم.
Ma'anarsa summa ahlifu billahi la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Kaga da ahlifu din da billahi din, kaga fi'il kasami din da ita kanta rantsuwar da kai ne ka shafe su, sai ka ƙyale lamun wanda take nuna eh akwai rantsuwa a wajen, la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Gashi a nan gurin, gashi a larabci da kuma a musulunci. Da bai halatta ba cikin musulunci, Allah zai kawo cikin Alkur'ani. To yanzu kawo mun a larabci in ji, sai ka ce.
A malam, cewa ne a larabci ga musulunci.
Ko a larabci ko a musulunci, idan ka shafe abin da zaka rantsuwa da shi, sai yanzu idan gurin yanzu tarkibin baya, ahlifu alayka la tajtahidanna. A ka'ida ta musulmi, lokacin da kai wannan, na tabbatar kai musulmi ne kuma Ahlus sunna, kana sanar da hadisin man kana halifan fali ahli billah aw liyasmut. Akan wannan zan mu'amalance ka ko ka rantsa da Allah ne, duk da baka ambaci sunan shi ba. Yan kawai ka'idar ke al-asl baqa wa bakana ala ma kana alai, ai shi ne ka'idar.
والأصل ذكر المقسم عليه وهو كثير مثل قوله تعالى: قل بلى وربي لتبعثن. وقد يحذف جوازا مثل قوله تعالى: قاف والقرآن المجيد، وتقديره ليهلكن. وقد يحذف وجوبا إذا تقدمه أو اكتنفه ما يغني عنه. قال ابن هشام في المغني: ومثل له بنحو زيد قائم والله، وزيد والله قائم.
Yace asalin shine zikirin muqsami alaihi, abin da ake kira al-muqsami alaihi, wato abin da aka yi rantsuwar dan shi. An gane ko? Asali abin da aka saba shine ba a ambatansa. Wa huwa kathirun, wannan kai yana da yawa. Wato a ambace shi kai, al-aslu shine zikrul muqsam, a ambace shi shine abin da aka fi sani a larabci. Da Allah ce kul bala wa rabbi latub'athunna. Kaga wa rabbi a nan gurin akwai alqasam, ko da ke an shafe shi fi'ilin qasam din, Wawun, tunda dama an zo da wawun ko shafe shi ya zama mai wajibi. An fahimta ko? Sannan kuma rabbi, sannan bawun din ta shiga cikin mai cikin suna na zahiri ko zamiri? Ta shiga cikin rabbi, ta shiga cikin suna na zahiri, dan rabbu suna ne na zahiri. Jamil jiddan. To kaga a nan gurin kaga akwai alqasam wanda an shafe amil alqasam ko, amma wawun tadullu alaihi. Sannan akwai almuqsamu bihi. Me almuqsamu bihi a nan gurin? Rabb. Sannan akwai almuqsamu alaihi, abin da dan shi aka yi rantsuwar, shine me? Alba'su, la tub'athunna, lalle sai an tashe ku. A nan gurin abin da nake so mu fahimta, akwai alqasamu, akwai almuqsamu bihi, akwai almuqsamu alaihi. Alqasamu shine rantsuwar kansa, sawan an ambaci filin ko ba a ambace shi ba. Almuqsamu bihi me? Abinda aka yi rantsuwar da shi karan kansa, me aka rantse da shi. Sannan almuqsamu alaihi, wato abin da aka yi rantsuwar dan tabbatar da shi ko dan kore shi. Kar ku manta shine a wani lokaci ake cewa mai jawabul qasami. Almuqsamu alaihi shine ake kira mai jawabul qasami. To wani lokaci za a ambace shi, wani lokaci ba a ambatarsa. To shine ce wal aslu zikrul muqsami alaihi, asali shine a ambace shi. Wa huwa kathirun, yana da yawa ku gashi nan, wa rabbi latubasun. Wa qad yuhzafu jawazan, a wani lokacin akan yi shafe jawabul qasami kenan. Misal qawlihi qaf wal qur'an al majid. Kaga a nan wal qur'an al majid rantsuwa ce, kuma al muqsamu bihi shine me? Al qur'an al majid. Sannan al muqsamu alaihi kaga an shafe shi, wato jawabul qasami shine me? La yuhlakunna, lalle sai an halakar da su. Kaga kamar da Allah ce menene wannan za'ati gharqa wan nasati nasta was sabihati sabha fas sabiqati sabqa fal mudabbirati amra. Duk wannan menene? Qasam ne. Amma ina jawabul qasami ko al muqsamu alaihi? Duk an shafe shi, ba an bace shi ba, kawai sai aka shiga yawma tarjifur rajifa asbahur rajifa ila akhiri. Amma da Allah ce wazariyati zarwa fal hamilati wiqra fal jariyati yusra fal muqassimati amra, duk wannan menene? Rantsuwa ce. To menene jawabul qasami ko al muqsami alaihi? Sai ce inna ma tu'aduna la sadiq wa inna ad-dina la waqi' wa sama'i zatul hubuq zuwa kaga sai aka kawo al muqsami alaihi ko kuma ka ce masa jawabul qasami. Ma'ana dai ana iya ambatan shi, ana iya me share shi. To amma ayyuhum al asl, dhikruhu huwa al asl aw hazfuhu? Dhikruhu huwa al asl wa huwa al akthar wujudan wa huwa alladhi yanbaghi an yatahaqqaqa wa an yakun, lakin idha huzifa fala mani'a. Ina fata an fahimta.
وللقسم فائدتان، إحداهما بيان
Yace wa qad yuhzafu wujuban idza taqaddamahu, wani lokacin akan shafe al-muqsami alaihi ala tilas idza taqaddamahu aw iktanafahu ma yughni anhu, idan wani abin da zai iya wadatarwa ba sai an ambace shi ba ya gabace shi. Ibn Hisham ya faɗa cikin Mughnil Labib, wannan littafin yana da matuƙar kyau, littafin Mughnil Labib yana da kyau, yana da kyau ba na wasa ba. Wa muthilahu bi nahw, an buga masa misali da kamar kace zaidun qa'imun wallahi, zaidun qa'imun wallahi, ko kuma wa zaidun wallahi qa'imun. An gane ko? Littafin Mughnil Labib inda zai amfani ɗalibin ilimi, kaga da littafin da zaka iya cewa na nahawu ko na larabci, wato wajen ma'anil huruf, kamar kalla ma'anoninta nawa a cikin larabci da kuma cikin Qur'ani, kamar ala lanatullahi ala zalimin, lafazin ala ma'anoninsa nawa, kamar in, kamar kai, kamar lamu ta'lil, dukkan waɗannan ma'anar huruf, kamar su la Allah, kamar su asame, ma'anoninsu a larabci da alqur'ani. Sai ya kawo maka yana daga cikin ma'anarta kaza, sai ya ce ka kaulihi ta'ala kaza, yana daga cikin ma'anarta kaza, ka kauli sha'ir fi baiti kaza wa kaza qala kaza. Wannan littafin yana da kyau matuƙa, musamman tahqiqin da Muhyiddin Abdul Hamid ya yi masa. Na'am, wal qasam.
وللقسم فائدتان، إحداهما بيان عظمة المقسم به، والثانية بيان أهمية المقسم عليه وإرادة توكيده. ولذا لا يحسن القسم إلا في الأحوال التالية: الأولى أن يكون المقسم عليه ذا أهمية، الثانية أن يكون المخاطب مترددا في شأنه، الثالثة أن يكون المخاطب منكرا له.
Rantsuwa na da fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, bayyana girman wanda aka rantse da shi. Duk wanda ga an rantse da shi, an ambace shi wajen rantsuwa, to yana da girma kenan. Shi yasa Allah bai halatta mana mu rantse da kowa ba sai da shi, tunda duk wani mai girma ƙasar Allah yake. Amma kuma shi Ubangiji yana da dama ya rantse da duk abin da ya ga dama. To duk abin da Allah ya rantse da shi, to yana nuna mana muhimmancin wannan abin kenan.
An fahimta ku? Da Allah ya rantsa da sama da ya nuna mana muhimmancin ta, ya rantsa da ƙasa haka, ya rantsa da rayuwar manzo Allah da ya nuna mana kuma muhimmancin rayuwarsa din a wurin al'ummar musulmi. Wasaniya, abu na biyu, bayanu ahammiyatil muqsami alaihi. Lalle abin da aka yi rantsuwar dan shi shi ma ba kankani ba ne ba, tunda har aka rantse kafin a faɗa abu, to ya nuna abin yana da mai muhimmanci. Wa iradatu tawkidihi, da ƙoƙarin ƙarfafa shi. Walidha la yahsunu al-qasamu illa fil ahwal taliya. Amma haka malai ce tunda haka ne bai kamata a rantse ba sai dan saboda halayen nan da ke tafi. Al'ula, na farko, an yakuna al-muqsamu alaihi za ahammiya, ya zanto abin da zaka rantse dan tabbatar da shi yana da muhimmanci. Ko da shi wanda kake faɗa maganar bai yi inkari ba, bai yi musu ba, amma kai ka abin kana son ka nuna masa muhimmancin abin. An gane ko? Kamar yadda manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun aw nasraniyyun thumma yamut wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai nuna muhimmancin risalar sa ne yasa ya rantsi. Amma sahabbai da yake magana da su ciki akwai mai musu ko mai akwai taraddudi ko mai taraddudi cikin su, amma dan nuna muhimmancin abin. To wannan na daga cikin abin da yake sa a yi rantsuwa, nuna abin da zaka rantsa kai din fa yana da muhimmanci. Na biyu, an yakuna al-mukhatabu mutaraddidan fi sha'ani, wanda kake wa magana idan kaga kamar yana shakkar abin da zaka faɗa, to sai kai rantsuwa dan ka kore masa mai shakka. A salisa, na uku, an yakuna al-mukhatabu munkiran, ko wanda kake faɗa magana kana ganin ma kafin ka faɗa ma ya fara dariya kawai yana maka inkari, to sai kai rantsuwa dan tabbatar masa da cewa ba fa ƙarya kake ba ko wargi. To wannan dalilin da ke sa a yi rantsuwa kenan, in ba dan wannan bai kamata mutum kawai ya rantse ha kawai ba wani dalili ba.
القصص. القصص والقص لغة تتبع الأثر، وفي الاصطلاح الأخبار عن قضية ذات مراحل يتبع بعضها بعضا.
Lafazin alqasas da alqassu a larabci yana nufin tatabbu al-asari, bin sawun mutum, kamar da Allah ya ce fartadda ala atharihima qasasa, wato sai suka koma suna bin sawunsu inda suka baro, tunda sun yi tafiya a ce inda ya kamata su tsaya sun wuce wajen ba su sani ba. Annabi Musa kenan da abokin tafiyarsa. Wa qasasul Qur'an ko kuma wa qisasul Qur'ani asdaqul qisasi li qawlihi wa man asdaqu min Allah haditha.
أنا لغة اصطلاحا.
Ko ba karanta ba? Wato abin da ake nufi da al-qasas a cikin istilahi shine al-akhbaru an qadiyatin zati marahila yatba'u ba'daha ba'da, bayar da labarin wani abu wanda yake da zango zango kuma suna bin juna. Ashe kenan idan ka ce Zaidu yayi sallah, wannan kisa ce? Ba kisa bace ba. Amma Zaidu zai zo karatu yau, sai da ya biyo ta ƙofar Nasarawa, ya sake biyo titi, ya bi ta kaza, ya bi ta kaza, har sai da round about na Winti, sai ya ga akwai mai a gidan mai, sai ya ɗan shiga. Saura mota ɗaya a zo kashi sai mai ya ƙare, ko kuma inji ya mutu, aka ce sai an tada janareta, daga nan sai ya taho, sai kuma ya shigo nan kamar ƙarfe 9 saura minti 5. Wannan sunan shi mai kissa, saboda tana da mai marahil. Duk labarin da yake da marahil shine ake kira kissa. Amma labarin da kawai kai tsaye wane ya ci abinci, wane ya sha ruwa, wannan baya da wani marahil. Amma duk abin da aka bi shi yana da zango zango, to shine kissa kenan. Ka kamar kissar Annabi Yusuf ai tana da marahil, ga tashinsa, girmansa, tafiya da shi kiwo, a baro shi a can, jefa shi rijiya, har izo zama sarki, ai kaga marahil ne. To da haka wannan kissa ce kai.
وقصص القرآن أصدق القصص لقوله تعالى: ومن أصدق من الله حديثا، وذلك لتمام مطابقتها للواقع. وأحسن القصص لقوله تعالى: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، وذلك لاشتمالها على أعلى درجات الكمال في البلاغة وجلال المعنى.
Mumtaz.
وأنفع القصص لقوله تعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، وذلك لقوة تأثيرها في إصلاح القلوب والأعمال والأخلاق، وهي ثلاثة أقسام.
Wato kissoshin Alqur'ani su suka fi kowane kissoshi zama gaskiya, tunda Allah ne ya faɗe su, kuma duk abin da Allah faɗa daidai yake da abin da ya faru, li tamamin mutabaqati hadal waqi. Sannan kuma su ne mafi kyawun kissoshi, tunda Allah ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima auhayna ilayka hadal qur'an. Wato muna baka labari, muna kissanta maka mafi kyawun kissantawa. Wato akwai bambanci fa tsakanin alqasas da alqisas.
Al-qisas jam'i ne na me? Qissa. Qissa din shine abin da muka fassara a can baya, al-akhbaru an qadiyatin zati marahil zuwa ƙarshe. Amma al-qasas wato ba da kissar kansa, ba da kissar shine me? Qasas. Shi kan ita kanta kissar ita ce kissa, da haka jam'in ta zai zama mai al-qisas. An gane ko? Amma Qasas shine ba da labarin kansa. Laqad kana fi qasasihim, lalle a cikin ba da labarin su din akwai ibratul liulil albab, wato fadakarwa. Amma waɗansu malaman lugar suna sa wannan a wurin wancan, su sa wancan a wurin wancan. Mun dai fahimta ko? وذلك لقوة تأثيرها, wato wa anfa'ul qisas ko anfa'ul Qasas, idan mun ce labartawa anfa'ul Qasas, ba wani labari da za a baka yi maka amfani sama da na alqur'ani. Li quwwati ta'thiriha, saboda ƙarfin tasirinsa, fi islahil qulub, wajen gyara zukata, wal a'mal wal akhlaq. An fahimta ko?
وهي ثلاثة أقسام: قسم عن الأنبياء والرسل وما جرى لهم مع المؤمنين بهم والكافرين، وقسم عن أفراد وطوائف جرى لهم ما فيه عبرة فنقله الله تعالى عنهم، كقصة مريم ولقمان والذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها، وذي القرنين وقارون وأصحاب الكهف وأصحاب الفيل وأصحاب الأخدود وغير ذلك.
Sai na kashi na uku da
وقسم عن حوادث وأقوام في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، كقصة غزوة بدر وأحد والأحزاب وبني قريظة وبني النضير وزيد بن حارثة وأبي لهب وغير ذلك. وللقصص في القرآن
Wato kissa kashi uku ce cikin Alqur'ani, ko dai kissa da ta shafi annabawa da manzanni da kuma abin da ya gudana tsakaninsu da mutanensu, ko kuma kissa da ta shafi waɗansu ɗaiɗaikun mutane ko wani adadi na jama'a, fawaif, wato ƙungiyoyi na jama'a. Ɗaiɗaikun mutane ka ce na Maryamu, Luqman, da kuma allazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, da Zulkarnain da Qarun. Amma waɗansu taro na jama'a kamar Ashabul Kahfi, kaga ba mutum ɗaya ba ne, haka Ashabul Fil, haka Ashabul Ukhdud. To wannan shine kashi na biyu, wato mutanen da ɗaiɗaikun mutane ko waɗansu jama'a amma wanda su ba annabawa ba, ba su kai annabawa ba. Sai kashi na uku, kisas ko kismun an hawadisa wa qawam, waɗansu ababai da za su faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar kissa na yaƙin Badar, kamar Gazwatul Ahzab, kamar Banu Quraiza da Banu Nadir. Dukkan waɗannan Qur'ani ya kawo su. An fahimta ku? Sai kuma me? Wal qisasi.
وللقصص في القرآن حكم كثيرة عظيمة، منها بيان حكمة الله تعالى فيما تضمنته هذه القصص، لقوله تعالى: ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة فما تغني النذر. ثانيا بيان عدله تعالى بعقوبة المكذبين، لقوله تعالى عن المكذبين: وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك. ثالثا بيان فضله تعالى بمثوبة المؤمنين، لقوله تعالى: إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. رابعا تسلية النبي صلى الله عليه وسلم عما أصابه من المكذبين له، لقوله تعالى: وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Wato wannan dukkan su wato amfani ne ko hikimomi da ke cikin kissa. Daga cikin amfani ko hikima da ke cikin kissa, bayyana hikimar Allah dangane da abin da kissar ta kunsa. Da ya kawo kissar waɗansu mutane sai ce walaqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar. Hakika su mutanen Makka ya zo musu na labarai irin abin da akwai tsawa a ciki, inda suna da hankali, tunda an ba su labaran da ya kamata su hana su shirka, don sun gama komar masu shirka a cikin labaran da aka ba su. Hikmatun baliga, hikima mai gamsarwa, amma kuma tugunin nuzur, yau wani amfani mai gargaɗi ya musu? Ba wani amfani da mai gargaɗi ya musu, tunda ba su yi imani ba. Na biyu, bayyana adalcin Allah ta hanyar yadda yake hukuma ga wanda suke karyata manzanninsa.
Ba wai zalunta sai ba, don haka Allah ya ce ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma ja'a amru rabbik wama zaduhum ghayra tatbib. To kaga waɗannan bayan an kawo kissar Annabi Nuhu da ta Annabi Hudu da ta Annabi Salihu da ta Annabi Lutu da ta Annabi Shu'aib da abin da mutanen suka yi da irin dammara su da aka yi, shine Allah ya faɗi wannan. Ke fa wancan mutane da aka hallaka a baya a tarihi ba fa zalunta su aka yi ba, su ne suka kangare, adalci aka musu. Sannan kuma na uku, bayyana falalar Allah game da mummune wajen ba su lada, domin da aka hallaka da mutanen Annabi Lutu sai su aka tsamar da Annabi Lutu da wanda suka imani da shi. Allah ce illa ala lutun najjaynahum bi sahar ni'matan min indina kazalika najzi man shakar. Sai zurriyar gidan Annabi Lut ko sai iyalan Annabi Lut su kadai ne azaba bata same su ba, su kan najjaynahum bi sahar, mun tsamar da su daga fada cikin azaba bi sahar lokacin asubahi, shine sahar. Ni'matan min indina, wannan ni'ima ce daga gare mu, kazalika najzi man shakar, kamar haka muke sakawa wanda yayi godiya ga Allah. Idan an ce ala Lut, wato shi da mutanensa kenan. Duk lokacin da aka ce ala fulan, to da shi da mutanensa kenan. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Shi fir'auna baya ciki, shi ne makaran farko ai tukuna kafin kowa. Ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida, duk lokacin da aka ce aluwa ne to shi ma yana ciki. Amma idan aka faɗe shi kaɗai ba lalle ba ne ahalin sa sai. Amma in ce iyalin sa to haddisi, amma in shi kaɗai aka ambata ba lalle ba ne iyalin sa shiga. An fahimta ko? Yanzu azabar da Allah madaukakin sarki yawa Karuna, ya masa ne shi kaɗai ko da mutan gidansa? Shi kaɗai, tunda sunansa kada aka ba ce ba ali Qarun. Abinda Allah ya ce kawai fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, kaga shi kaɗai kitsin kenan. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Wa asba alladhina tamannaw makanahu, kaga shi kadai yake magana. Na'am. Sai kuma bayyana wato lallashin Annabi, tasliyatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kisa akwai lallashin Annabi da bashi haƙuri, amma asabahu min al-mukazzibin, dangane da abin da ya same shi na cutarwa daga masu kareta shi. Al-mukazzibin lahu, inda Allah ya ce wa in yukazzibuka faqad kazzaba allazina min qablihim. Kar ka damu dan sun kareta kai, ba kai kadai suka kareta ba. Wato abu idan ya shafi mutane da yawa sai ka ji baya damun ka, amma in ya shafi kai kadai ya fi damun ka. Abu zai masa zafi inda shi kadai aka taba karetawa, amma tunda ya ga an taba kareta wani sai ji shi ma nashi da dan sauƙi kenan. Kamar yadda Laraba suke cewa al-musibatu idza ammat khaffat, ko musiba in ta shafi kowa da kowa to sai ta zama yar kadan. Amma idza khassat ishtaddat, in ko ta keɓance kai kadai sai ka ji ta fi wahala. Yanzu mutum ya fito yanzu ya ce wallahi yunwa nake ji, yunwa ai ni ko sai ni kamar yanzu na karya, sai wannan magana ta sai ta kara ma yunwa. Amma idan ya ce wallahi yunwa nake ji, sai kai da sauƙi ma, ai ni tun ɗazu nan gurin da kyar a daddafa nake, sai ka je yunwar ka kai da dan sauƙi sauƙi. Psychologically haka wata kai da sauƙi. Tasliya wa in yukazzibuka faqad kazzaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayinat wa biz zuburi wa bil kitabil munir. Manzanni sun zo kuma an kareta su, sun zo wa mutanensu da hujjoji da littafi da kuma littafi mai haske. Az-zubur dai shine littafi, al-kitabul munir littafi mai haske. Ya halatta ya atafin abu akan abu idan lafazi ya sha man ko da ma'ana tana komawa ɗaya, kamar da Allah ce wa za'atina Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Kaga al-kitab din shine al-furqan, al-furqan din shine al-kitab. Amma jaz al-atafu li tagayurun fil lafzi wa in kana al-ma'na muttahidan, tunda lafazi ya sha ban ko da ma'ana ɗaya ce ya halatta ya atafin ɗaya kan ɗaya. Az-zubur shine dai al-kitab al-munir. Thumma akhadtu alladhina kafaru fa kayfa kana nakir. Sannan muka daki kafirai da azaba. Duba ka ga yaya ƙarshen azaban mu ta kasance a kansu. Sai ko mai targhibul mu'minin.
خامسا ترغيب المؤمنين في الإيمان بالثبات عليه والازدياد منه، إذ علموا نجاة المؤمنين السابقين وانتصار من أمروا بالجهاد، لقوله تعالى: فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وقوله: ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. سادسا تحذير الكافرين من الاستمرار في كفرهم، لقوله تعالى: أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. سابعا